To jama'a masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan shiri namu. Shirin da a koda wani lokaci mukan lalubo dukkan masu ruwa da tsaki a harkar wasan damben gargajiya ɓangaren kudu, arewa da kuma gurmaɗa. Haka a wannan rana gani tare da wato Koso na Autan Ɗan Bunza daga ɓangaren hannun dama na, hannun haguna kuma ga Shamsu na Autan Ɗan Bunza, duka dai iyalan Autan Ɗan Bunza. To za mu tattauna da waɗannan mazajen dambe a wannan rana sakamakon ajo da za a yi musu a wannan sati mai zuwa, ranar Ladi mai zuwa kenan, a gidan damben Idris Ɓamɓarewa da ke Maraban Nyanya. To na san masu kallo za su so su ji shin tun da dai iyalan Autan Ɗan Bunza ne, na san za su ce, na san mazaje za su duro wannan gidan dambe. Tunda iyalan Autan Ɗan Bunza, da farko dai zan ɗan ba su dama su ɗan gaida ku 'yan kallo kafin mu shiga cikin shirin ka'in da na'in. Autan ko so fara gaida 'yan kallo.
Ina gaishe da 'yan kallo, jama'a arewaci da na kudu da na gurmaɗa, ina gaishe da kowa da kowa.
To Shamsu, gari 'yan kallo.
Assalamu alaikum. Mu maza da mata, kudu da arewa da gurmaɗa na faɗin Najeriya, ba ma Najeriya ba, na faɗin duniya gaba ɗaya. Ina gaida kowa, ban ƙyale kowa ba. Da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya.
To masu kallo, na san ko daga jin wannan gaisuwa kun san dai suna cikin nishaɗi, domin za a wato za a me ake cewa, ladan noma ko? Za a muku ladan noma. Eh, ladan noma. Ka san ajo shine ladan noma, ladan noma ɗan dambe.
Dan dambe ba garanti.
To wannan ladan noma za a yi musu wannan sati mai zuwa, Bambara zai sallame su. Domin ajo ne wanda za a shirya musu a wannan gidan dambe na Idris Ɓamɓarewa da ke nan Maraban Nyanya. Don haka na san masu kallo za ku so ku ji shin tunda iyalan Autan Ɗan Bunza ne, iyalan Ɗan Bunza dai wato ɗan dambe ne wanda yake da zuri'a, ko in ce matasa. A matasan kuma ba inda ya bari, kudu, arewa da gurmaɗa duka yana da yara. To sai dai na san za ku so ku ji wani dambe aka shirya a wannan ranar aju. Na san dai kun san Alhassan dole ya halarci wannan gidan damben. Kun san Jiniyo dole ya halarci wannan gidan damben. Kun san Ramadan dole ya halarci wannan gidan damben. Kun san Bahagon Ramadan dole ya halarci wannan gidan damben. Bangaren Jamus kenan. Bangaren Gurmaɗa kuwa akwai irin su Bahagon Mai Takwasara, irin su Dogon Dogon Mai Takwasara, irin su Bahagon Zayyanu, ɓangaren Gurmaɗa kenan. Bangaren kudu kuma damun shi ɗan Alin ba ta isa ka gashi a wannan gidan damben. Da kuma wasu irin su 'Yar Mage, duka suna nan wannan gidan dambe. Na san kun ji jaruman da na lissafa. Bari an fara da hannun hagu na, Shamsu. Wannan aju da za a yi ranar Ladi. Kaga na ambaci Bahagon Mai Takwasara, na ambaci Alhassan, na ambaci Bahagon Zayyanu, na ambaci Jiniyo Ramadan, na ambaci 'Yar Mage, na ambaci
Ba ta isa ba.
Alin ba ta isakka. Bangaren Jamus kuma na ambaci banda Ramadan, na ambaci Bahagon Ramadan ɗin ma kansa. Bangaren kuma kudu na ambaci ɗan Alin ba ta isakka, na ambaci 'Yar Mage. Ka ji mazajen da lissafa? Wani dambe kake ganin in an yi shi ‘'yan kallo ko an amshi 2,000 a hannunsu an ci kuɗinsu? Kalli kyamara.
To.
Bari an fara da kai.
Kaga kamar damben da ka faɗa. Kamar wanda ka ce alam kudu suna da Alin Bata Isakka. Ko? Da 'Yan Mage. Kaga damben 'Yan Mage da Jiniyo Ramadan. Damben nan zai nishaɗantar da 'yan A ba a taɓa yi a nan ba, amma an taɓa yin damben.
Dan ina ga kamar ba a taɓa yin sa a nan gidan
An yi damben amma ba a taɓa yi a nan ba.
An yi damben a Kano kenan.
An yi a Katsina ma, a Katsina. Amma a nan ba a taɓa yi ba. Damben nan da za a yi shi a nan gaskiya.
Kaga ƙarfi da wayo ne, ƙarfi da wayo ne suka
Ƙarfi da wayo ne aka haɗa damben.
Shi Jino ga wayo, ga tsarfi sharan shari'a. Shi kuma 'Yar Mage ga wayo.
Kuma ga wayo.
Kamar me ake kiran wannan nan kusu, kamar dila kai.
Dila.
Dila.
Eh, shi kuma Jino ga ƙarfi kamar shari'a. Kaga damben za a sa ga yadda ta ƙare.
Damben zai yi kyau.
To banda wannan damben sai wanne?
Banda wannan damben. Kaga wata damba ma. Doguwar damba ce. Kuma duka manya ne. Damben zai ba da nishaɗi. Na Alin Bata Isa da Bahagon Mai Takwasara.
Alin ba ta shi ma damben nan ni na ma taɓa ganin damben ko ido na.
Damben ana damben, amma gaskiya damben nan ba kowa ma ya taɓa ganin shi ba.
Damben za ta nishaɗantar Gaskiya.
Garanti.
To ka zaɓi damba biyu, ni ma zan zaɓi na da kaina.
To.
Eh, ko so wanda damba kai zai fi burge ka?
Ni wanda nake so ya burge ni, wanda ban taɓa gani ba. Alasan shi da Bagon Zayyanu.
A baka taɓa ganin damban ba?
Eh, ni dai a gabana dai muna tare gidan dambe ban taɓa gani ba.
Ga kuma Zayyanu kullum sai ya ɗaga Alasan huɗu.
To ni dai ai ban taɓa gani ba.
Huɗu yake daga Alasan kullum.
Ko ɗaya ba a taɓa yi a gaban ka.
Ni A gabana ba.
Ko dai ba a taɓa yi a gaban ka ba? Eh, lalle. To kaga damban Alasan da Bagon Zayyanu shi ma damba ne wanda na san damun shi Alasan kullum jira yake.
Gaskiya dambe ne.
Jira yake ta haɗa su da Bagon Zayyanu. Eh, sai wanne ko kai ma zaɓi guda biyu.
Sai wannan 'yan rumage.
Eh, banda yar mage Shamsu ya Eh.
Shamsu ya zaɓa. Sai to Shamaki ma dai yana hanya, na san insha Allah zai zo. Ramadan ma bana Shamaki shi ma insha Allah sai na gan shi ya zo nan.
Shi ma sun
Wallahi.
To yanzu kana ganin ina aka haɗa damban dogon dogo da ayi kullum ba zai burge yan kallo ba?
To sai dai shi ma dai wannan ban taɓa gani ba, amma dai shi ma a jaraba saboda ai
A
A damban dogon dogo da ayi kullum, ka san shi damba ne wanda yake kowa baya ganda.
jarabawa ne.
Kowa yana ba da jikinsa a
Kowa baya ganda. Kowa yana ba da jikin shi, baya nuna.
Sannan shi Alhassan dogon dogo yana cewa ya rama kisansa wajen ayi kullum.
Ai kullum.
Shi kuma ayi kullum yana ganin kamar cewa wai kawai an haɗa keja ne wannan kiran ya ba da kisan ne kawai, wannan ba ma ba ma kisa ba ne.
Ya bada,
Shi ma wannan dabban ina so in ga
To kaga damba ne wanda zai burge yan kallo.
Dambe ne kowa yana jin confidence a jikin shi.
Wallahi, ina so kowa yana jin confidence, dukan su ba wai kowa yana jin tsoron kowa ba ne ba.
Kowa yana ba
Kowa yana niyyar kowa yana niyyar nasara, yana riƙe da kowa
riƙe da kowa.
Wannan haka ne.
a lokacin.
Sannan kuma akwai wani dambani, na san wannan damban in an yi ta za ta bala'in burge yan kallo. Shine damban Jiniyo. Ah, wannan kai Bahagon Ramadan da wannan yaron, me sunan yaron nan na Gurmada, wata Aisha.
Dan na Aisha.
Eh, tun daga watan Aisha.
Shi ma damban yana kyau sosai.
Kaga damba ne wanda yake watan na Aisha, Jiniyo Ramadan kullum yana daga watan na Aisha biyu.
Ana yi a gaba.
Eh, wannan Bahagon Ramadan kai yana daga watan na Aisha biyu ta ya buge shi a Kano. Amma wai yana ganin kan ba a ba da shi kuma a watan na Aisha yana ganin cewa wai shi ma yana daga Bahagon Ramadan ɗaya. Ko da shi haka suke. To haka nan dai za a warware aya da tsako ake ta ko a wannan ranar ada.
Za a warware aya da kaza.
To na san masu kallo wannan dambe wanda muka haɗa, kaga dai kamar yadda na lissafa muku damban Alhassan da Jino da Bahagon Zayyanu, damban ayi kullun da Bahagon da Dogon Dogo, damban Yar Mage da Jiniyo Ramadan, damban dan Alin Bata Isakka da shi da Bahagon Mai Takwasara, damban Alhassan.
Sai dan ba autan na Aisha da
Sai autan Aisha na Aisha da Bago Ramadan.
Da Bahagon Ramadan, damban Alhassan da shi da mun shi muka Bahagon Zayyanu ko?
Bahagon Zayyanu.
Shi ne Bago.
Kaga iya wannan damban kawai muka lissafa, wannan damban ta isa tafiya, kuma na san tabbas waɗannan damban za a yi su.
Gaskiya dan
To insha Allah Ramadan na san insha Allah zai zo.
Eh, to kaga ga Ramadan, shi wannan Ramadan sai wanda ya ga damar doka. Sai wanda ya ga damar
Wallahi wanda
sai ya zaɓa.
Na san yana nan ina hanya shi ma.
Yo Allah na.
Tunda ajo ne wanda yake kusan da a ce abu namu na maganin akwabe mu.
Gaskiya ne.
To masu kallo, na san waɗannan dambaye da muka haɗa guda huɗu ko zuwa biyar ko su kaɗai aka haɗa muku, na san an daga an ci kuɗin ku. Na san kila in za ku fito sai kun nemi Aliyu Muhammad kun ce ga ƙarin 500 biyar ku bani, ko ba haka ba ne?
Gaskiya.
Ko kuna ganin ban ci 500 biyar ba?
Da ka ci ka ma ku haka.
Dubu dubu ma.
Kaga wani sun ba 2,000 a gate, sun za su fita kuma su ƙara mun ɗari biyar.
Sai su ƙara ma 500 biyar.
To bara mu baka lokaci Shamsu, na san kana da masu gidaje wanda za ka gayyata. Zan baka minti 1 ka gayyata mun masu gidajenka wanda kake son su zo, ko da ba su zo ba su aiko da saƙo in zo in danƙa maka.
Gaskiya ne. To kaga mai gida Ali Face, akwai wani mai gida na Muhammad Makwa.
Eh, Muhammad Makwa.
Ina ga ya kasan shi.
Na san Muhammad Makwa sosai, abokina ne.
Muhammad Makwa mai gida na ne sosai. Ina gayyata shi sosai ma, kuma zan kira shi ma ko da waya na zan gayyace shi inda ina da lambar shi. Sannan akwai kaga ko ɓangaren kudu ina gayyata Alhaji Tanko. Alhaji Tanko mai gidana ne sosai tun ban kai haka ba ma. Sai a dai ɓangaren Jamus ɗin namu ma akwai wasu gaskiya sosai ma.
Akwai irin su Alhaji Ali mai zinari.
Yawwa.
Alhaji Baba Gambo na 'yan kuzu.
Alhamdulillah.
Ƙungiyar Jamawa ma wannan ba mu ɗauke kowa ba.
Ƙungiyar Jamawa garin Ba ɗauke kowa ba gaskiya.
Yawwa, muna
Dan wannan ma bikin su ne.
Gaskiya da bikin su ne.
Yawwa. Bangaren jama, ƙungiyar jama gaba ɗaya su Alhaji Babangida Katukan ma balwa ruwa, ka raba kowa aiki ake cewa ko?
Ka raba kowa aiki, mai gidan mu ba.
Duka mu manta da su ba, yawwa. Alhaji Ali mai zinare shi da wannan ko da ajo ko ba ajo
Maganin
Ko da ajo.
yana yi.
Shi wannan yana zuwa gaskiya yana yi.
Yawwa, shi wannan mai yi ne.
Wallahi bai yi
Ko suwa za ka gaita kai kuma?
Gaskiya akwai wani mai gida na a Kano. Shi ma yana tunanin zai zo, sai Baba Abdullahi mai gida Autan da Munzali. Amma ni ma Mu ma yana nuna mana soyayya gaskiya tsakanin da Allah.
Daidai.
Mun ba abin da za mu ce mu sai godiya wallahi. Ko ba mu haɗu da shi ba, mu mun san in dai ana haɗuwa ko zuwa daidai, in mun je daidai ma muna haɗuwa da shi. Wallahi.
Su Alhaji Yahaya bin Yusuf Kashi Ankari, shugaban Gurmada.
Shi ma wannan mai gidanmu ne gaskiya kan da Allah.
Su Alhaji Sarki Dan Isa. Kaga duk waɗannan na san su ma ko in ajo ya zo ko nawaye ma suna aiko da sabo a baya.
Gaskiya wallahi suna godiya iya
Alhaji Sarki Dan Isa muna gayyata.
Gaskiya ina gayyata sosai.
iya gwargwadon su wallahi. Gaskiya. Da na kudu da na arewa da na kudu da na gurma da mu akwai wanda duk
Ba wanda muka
Wanda muka bari.
masu yi mana gaskiya.
Kuma masu kallo, kun ji dai wasan da muka haɗa. Wannan wasa, wannan tabbas ne za a yi waɗannan wasanni, kuma na san in dai kana in ka bari ma ranar wai baka zo da wuri ba, to gaskiya za ka samu matsala wajen zama. To na san gidan nan zai cika.
Yan dambe
Saboda na san yan dambe za su dira su shi Alhassan ɗin da su Dogon Dogo da waɗannan duk da muka kira za su dira a wannan gidan dambe. Dan haka idan ka sake ma baka zo da wuri ba, na san za ka samu matsala, ba ka samu wajen zama da yawa da wuri ba. Dan haka muna gayyata kowa da kowa, yan kallo, kada ku bari a baku labari. Ko so me za ku rufe mun da shi?
To 'yan kallon mu ina Ba abin da mu ce gaskiya sai godiya.
Mu dai yan kallo dai muna godiya gaskiya dai. ba abin da za mu ce sai godiya wallahi.
Ina yi wa kowa da kowa fatan alkhairi.
Ina kowa fatan
Amma Idris Bambarewa, muna godiya irin wannan Wannan ƙoƙari da kake wa 'yan dambe.
Allah ya saka wa da alkhairi. Kuma ba za mu taɓa manta ba wallahi da irin wannan. Iya ƙoƙari kana kokarta.
Muna gode maka Idris Bambarewa, dan gaskiya kana yi. In dai ba hasada ba, in dai ba hasada ba, gaskiya kowa ya san ka ne wa 'yan dambe ƙoƙari.
Kana ƙoƙari iya wannan gaskiya. Wallahi.
Kuma Allah ya saka ma da alkhairi, kai ma Allah ya baka baya wanda za su yi maka ko da bayan baranka wanda za su yi wa zuri'arka. Muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kada ku bari a baku labari fa ranar Ladi. Na san 500 500 iyan da nace da kuka alƙawari za ku bani. Yan kallo, idan kuka zo ka ba da 2000 na gate, ina jiran 500, ina saman fulo na ɗaukan dambe, amma kowa zai fita ya zo ya miƙa min 500 ɗita. Haka ne ko soko?
Gaskiya.
Masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.